A labarai daga mujallar Matashiya. Yau muna 16 ga watan Safar shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Oktoban shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya shawarci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta kawo ƙarshen yin amfani da makaman ƙare dangi a faɗin duniya. Shugaban ya faɗi haka ne jiya Abuja bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 2 ga watan kowane Oktoba a matsayin ranar samar da zaman lafiya. Buhari ya bayyana cewa akwai damuwa sosai yadda ake amfani da irin makaman da sam bai kamata ba. Haka kuma ya ce idan aka yi duba da yadda makaman suke sanadiyar rasa rayukan jama'a da dama, ƙungiyoyin masu tayar da ƙayar baya su ne suka fi yawan amfani da irin makaman. Sanadiyar haka mutane da yawa suke rasa rayukansu tare da rasa muhallansu. Wasu 'yan fashi ɗauke da muggan makamai sun shiga wani banki a jihar Ekiti jiya Juma'a da misalin ƙarfe 3 na yamma. 'Yan fashin sun shafe mintuna 40 ba tare da jami'an tsaro sun zo wurin ba. Haka kuma sun yi awon gaba da maƙudan kuɗaɗe masu yawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar ya tabbatar da faruwar lamarin. Sannan ya ƙara da cewa jami'an 'yan sanda sun je wurin, amma kafin zuwan su 'yan fashin sun tsere. Kazalika ya ce tuni rundunar 'yan sandan ta duƙufa don gano 'yan fashin tare da gurfanar da su a gaban shari'a domin a hukunta su. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ƙaddamar da shirin samar da tallafi ga matasa da kuma marayu don tallafawa rayuwarsu. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban labarin.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani shi ya kaddamar da shirin ba da tallafi ga marayu, mata da matasa waɗanda aka koya wa sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu. An shirya hakan ne don tallafawa mata da marayu da matasa marasa ƙarfi ta hanyar koya musu sana'o'i tare da ba su kayan abinci har ma da kayan sakawa don rage musu raɗaɗin rayuwa. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa haɗin gwiwa da ƙungiyar DHS International su suka tsara ƙarƙashin sufetan 'yan sanda na ƙasa Muhammad Adamu don tabbatar da tsarin aikin 'yan sanda da al'umma a faɗin ƙasar. An shirya ba da kayan abinci ga mata waɗanda suke da marayu tare da horas da sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu. Tsari ne wanda aka shirya don tabbatar da aikin 'yan sanda da al'umma a aikace, kuma akalla mutane 400,000 ne za su amfana a cikin jihohin 36 na Najeriya har ma da babban birnin tarayya Abuja. A jihar Kano an kaddamar da shirin wanda mutum 25,000 suka amfana, kuma an yaye su tare da basu takardar shaida a ɗakin taro na rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke unguwar Bompai. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tagomashi sun bayyana jin daɗinsu kamar haka.
Na koyi sana'a, zan iya koya mutane da dama da za su dogara da kansu. Ni a haka na gode wa Allah, kuma na gode, na gode.
Mun koyi shampoo, mun koyi man kitso, mun koyi vaseline. An koya mana rob. Wallahi ina matuƙar farin ciki tunda mun koya, mu ma za mu iya koyarwa. Wanda suka ɗau nauyin mu kuma wanda suka ɗau nauyin abin, Allah saka masa da alheri.
Na ji daɗin wannan rana da ya kasance mun koya domin ma mu je mu koyar da wa'insu. To muna da tabbacin Allah da yanda muka koya aka jajirce aka koya mana, mu ma za mu jajirce a cikin community ɗinmu mu koyar da waɗanda ba su da sana'a, tunda mu gashi yau Allah ya sa an yaye mu cewa mun koyi wannan abu.
Guda cikin malaman da suka horas da matasa da iyayen marayu ta yi jawabi kamar haka.
Sunana Samira Usman. Na koyar da man kitso, Vaseline, air freshener, hair cream da shampoo da liquid da sauran abubuwa ma da dama haka. Ni abin da ya ja hankalina da wannan abin da na koyar, saboda ni ma ina so in ga a ce mata kamar mu kowa ya fito yana da sana'ar hannu, ko ba haka ba, da a ce mace tana zaune a gida, gwara a ce duk da tana zaman gidan ita ma tana da abin da za ta yi.
Ko da yake tsarin hakan ya tabbata ne bayan kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmad Sani ya mika kudirin ga sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu. Kwamishinan ya bayyana cewar tuntuni yake da wannan buri don ganin an inganta rayuwar matasa a faɗin Najeriya.
Wajaje ne muka canja tsare-tsare na tsaro, wanda kuma ne ƙoƙari na zakulo shugabanninsu, kuma kowanne ya ba da irin yawan Membobi da suke ƙarƙashinsa. A nan muka sake zama da su, muka yi musu duk nasiha da ya kamata, muka nuna musu yadda za su gyara rayuwarsu su zama mutane na gari. Kuma alhamdulillah, a nan take muka gano daga cikinsu akwai wanda suke da sana'o'i wanda suka iya, amma saboda halin da suka samu kansu da kuma irin gaba da ke tsakanin wannan ƙungiyar daba da wancan, ya sa suka kasa zuwa su zauna su ci gaba da wannan sana'o'insu.
A yayin taron an karrama kwamishinan 'yan sandan jihar Kano bisa namijin ƙoƙarin da ya yi don inganta rayuwar matasa da marayu a faɗin Najeriya. Wakilin ƙungiyar na ƙasa Dr. Auwal Abdu Maje ya bayyana cewar an samar da tsarin ne don tallafawa marasa galihu a faɗin Najeriya.
Program ne wanda aka fito da shi domin samar da taimako musamman ga marasa galihu da wayanda suke mazajensu sun mutu da matasa wayanda ba su da ayyukan yi, wanda mai girma Inspector General of Police Muhammad Adamu ya fito da shi.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya karrama wasu daga cikin waɗanda suka nuna ƙwazo a wajen koyon sana'ar a yayin da ake gudanar da taron wanda aka yi a ranar Juma'a. Sana'o'in da aka koyar akwai ɗan kunne, takalmi da jaka, gyaran gashi na mata da kayan ƙamshi, man shafawa da sauransu. Kuma jihar Kano ce wadda aka fara ƙaddamar da tsarin, sauran jihohin za su biyo ta a baya. Taron ya samu halartar mutane da dama, ciki har da wakilin sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu. Abubakar Murtala Ibrahim daga helkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar Mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Ministan Sufuri Rotimi Amaechi ya bayyana titin jirgin ƙasa da gwamnatin tarayya za ta yi daga jihar Kano zuwa ƙasar Nijar zai haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Ministan ya faɗi haka ne jiya Abuja lokacin da yake zantawa da manema labarai. Kuma tuni ya ce gwamnati ta bayar da kwangila don fara aikin. Haka kuma ministan ya ce samar da titin zai taimaka wa 'yan kasuwan Najeriya musamman wajen samun sauƙin kuɗin sufuri. Kazalika Amaechi ya bayar da misali da ƙasar Benin da kuma Nijar, inda ya ce ana shigo da kaya Najeriya ta nan, wanda yin amfani da jirgin ƙasan zai taimakawa 'yan Najeriya sosai wajen samun sauƙin wahala. Sannan ya bayyana cewa babu batun siyasa kamar yadda wasu suke faɗa cewar siyasa ce ta sa gwamnati ta ƙirƙiri aikin titin dogon. Daga ƙetare kuma, an kwantar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wani asibiti awanni kaɗan bayan an tabbatar da ya kamu da cutar sarƙewar numfashi ta COVID-19. Tun a ranar Alhamis shugaban ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa ya killace kansa sakamakon wata hadimarsa da ta kamu da cutar. Ita ma mai ɗakin shugaban Melania Trump ta kamu da cutar, kuma tuni ita ma aka kwantar da ita a wani asibitin sojoji da ke jihar Maryland. Trump ya zama shugaba na biyu da ya kamu da cutar bayan shugaban ƙasar Brazil da ya kamu da ita tun a baya. Amurka ita ce ƙasar da aka fi samun masu ɗauke da cutar tun bayan samun ɓullarta a yankin Wuhan na ƙasar China. Daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Turai ta sanar da sunan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Bayern Munich Robert Lewandowski a matsayin gwarzon na gasar zakarun nahiyar Turai da ta gabata. Ɗan wasan ya zira ƙwallaye 15 a wasannin da ya buga cikin gasar, har da ƙwallon da ya ci a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Bayern Munich ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona da ci 8.
Ɗan wasan mai kimanin shekara 33 ya taimaka wa ƙungiyar ta lashe kofin Bundesliga na ƙasar Jamus tare da ciwa ƙungiyar ƙwallaye 55 a kakar wasan da ta gabata. Ƙarshen labaran kenan. Abubakar Murtala Ibrahim shi ya tace labaran. Sunana Bashir Muhammad na karanto nake cewa bisalam.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimirin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.